Kamar yadda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya annabi, ina sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, mun ɗauko karatu wanda yake mahangar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma me suka faɗa akan hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda idan wannan qadiyyar ta taso ta batun hasken ma'aiki alaihi salatu wassalam, wasu suke ganin cewar yarda da hadisin Jabiru kafirci ne ko kuma wani abu makamancin haka. To alhamdulillah, sai muka ga to mu ɗauki fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sahabban annabi me suke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me suke kallon annabi? Tunda su suka zauna da annabi, su suka yi rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki matansa me suka kalli manzon Allah? A'a, a gunsa annabi haske ne da shi ko kuma a'a shine hasken? Wannan shine mahangar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine mahangar matan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Anan duk mai bibiya ta a karatu ya san mun kawo hadisin Sayyida Aisha, wacce ta ce gumin annabi ma idan yana zuba, gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana zuba, Sayyida Aisha ta ce to haske yake zama. Gumin an halicci sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga hasken Allah subhanahu wataala, kamar yadda Sayyida Aisha ta tabbatar da in annabi yana gumi ma, to wannan gumin na manzon Allah wato haske yake zama. Dan ka gane to dan haka sai mu kalli mahangar sahabban ma'aiki. Afuwan ai mana afuwa ne, to ne ke dan daukewa ake gyarawa. Sai mu kalli mahangar sahabban annabi da matan manzon Allah. Shin su sun fahimci annabi haske ne ko kuma a'a ba su fahimci annabi haske ba ne ba? Duk da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce qad ja'akum min Allah cikin suratul ma'ida cewa haske ya zo muku daga Allah, kun kafirce kun ce ba ku yadda ba. To sai mu kalli sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya suke kallon annabi. A gurguje za mu kalla shin annabi haske ne ko ba haske ba ne a mahangar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mu tabbatar da wannan magana za mu tafi cikin Ibn Sa'ad a cikin At-Tabaqatul Kubra. Ibn Sa'ad ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman tarihi wanda yake mashhuri ne kuma ma'ruf tsakanin malamai da kuma ɗalibai na ilimin addinin musulunci. Sai mu leƙa cikin At-Tabaqatul Kubra juz'i na 1 a shafi na 316. Sai mu ƙara komawa cikin Al'allama Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna juz'i na 13 shafi na 270. Sai mu ƙara komawa cikin Al-Baihaqi a cikin Ad-Dalailun Nubuwa, mu tafi juz'i na 1 shafi na 286. Mu tafi cikin Ibn Adiyin a cikin Al-Kamil a cikin juz'i na 7 a shafi na 134. Sai mu tafi cikin Al'allama Al-Mizzi, ɗaya daga cikin malami wanda ya shahara wajen ta'adili da kuma tajrihi. Wato sai mu tafi cikin littafinsa Tahzibul Kamal juz'i na 1 a shafi na 213, juz'i sai zuwa shafi na 214. Dukkan za mu ga ruwaya wacce ta zo daga wato shine al-Imam al-Hasan ibn Ali. Al-Imam al-Hasan ibn Ali wato yana sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake cewa? Sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce fakhman mufakhaman. Karshe sai ya ce ya talaqula wajhuhu talaqula qamar lailatul badr. Yace fuskan manzon Allah ko da yaushe idan ka ganta tana wawwalƙawa da haske, wato irin walƙawan nan ta wata daren 15 ko 14, ma'ana lokacin da wata ya cika haskensa gaba ɗaya yake fau yake haska duniya. Ya ce to irin wannan hasken shine a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi iji al-Imam al-Hasan yana tabbatar da cewa Fuskar annabi, tunda ita fuskar manzon Allah ita ce za a gani, ba za a ga komai na jikin annabi in ba fuskarsa ba. To don haka suna bayanin cewar fuskar annabi haskenta tana haskakawa kamar yadda wata, ka duba hasken wata da yake haska duniya gaba ɗaya. Ya ce to fuskar annabi haka take da haske, kuma daren, wato lokacin da wata ya cika daren 14 ko 15, lokacin yana girjin haskensa. Ya ce to haka sayyidina Rasulullahi shi ma fuskarsa haka take da haske da kuma walwali. Wane ne wanda yake faɗar wannan, yake tabbatar da fuskar annabi haske ce, hasken ma tamkar na wata, watan ma lokacin da ya cika haskensa? Shine al-Imam al-Hasan, jikan Annabi Muhammad, shi yake tabbatar da wannan. To idan annabi ba haske ba ne, ta yaya fuskarsa za ta ringa haske tamkar na wata? Kuma al-Imam al-Hasan ya faɗi wannan ne don mutane su gane wallahi annabi ya fi wata ma haske. To amma ya faɗa ne iyayen da hankalin al'umma zai gane su fahimci cewar annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan fahimtar da al-Imam al-Hasan yayi ta yi daidai da faɗin Allah cewa qad ja'akum minallahi nurun, cewa haske zai zo muku daga Allah. Sai aka ga fuskar manzon Allah tana walwali, tana haske kamar dare, kamar wata wanda ya cikarsa, ya cika haske wanda ba zai ƙara wani haske irin wannan ba. To sai aka ce fuskar annabi haka take. Gashi a cikin al-Imamu, wanda duk yake so ya duba wannan ya koma cikin littattafan da muka faɗa kai tsaye, in Allah yadda zai ga wannan magana. Dan haka fuskar manzo Allah sallama a mahangar sahabbai Annabi sallama haske ne. Sannan jama'a, idan muka ƙara tafiya muka tafi cikin Tirmizi, idan muka tafi Tirmizi cikin Al'adab, Kitabul Adab, idan muka tafi hadisi na 2811 a cikin Tirmizi, Darimi ya maimaita wannan hadisi a cikin Al-Muqaddima juz'i na 1 shafi na 57. Al-Imam Tabarani ya maimaita wannan hadisi a cikin Al-Kabir, a cikin shine Al-Imam Tabarani ya maimaita wannan hadisi a cikin Al-Kabir hadisi na 1842. Abu Shaykh ya maimaita wannan hadisi a cikin Akhlaqun Nabi sallallahu alaihi wasallam shafi na 111. Al-Imam Al-Hakim mai Mustadrak kenan, Abu Abdullahi Al-Hakim ya maimaita ya kawo wannan hadisi a cikin juz'i na 4 a shafi na 100, a shafi na 118. Sannan al-Imam al-Baihaqi ya kawo hadisin a cikin Dalailun Nubuwa juz'i na 1 shafi na 196. Dukkanin waɗannan hadisin kuma ai Ibn Hajar a cikin At-Taqrib ya yi bayani, duk da ya kawo wasu daga cikin malamai waɗanda suka ce hadisin da'ifi ne, amma sai dai Tirmizi ya ce sa'altu Muhammadan yani al-Bukhari. Saboda na yi wannan magana ne saboda za a iya cewa ai da akwai malaman da suka raunana, to sai mu ji meye mahangar Imam al-Bukhari kan wannan hadisi. Yace Ibn Hajar ya ce sai dai walakin al-Bukhari ya sahahu, ya ce sai dai Bukhari ya inganta shi. Yace qala Tirmizi, Tirmizi ya ce sa'altu Muhammadan, ya ce na tambayi Muhammad yani al-Bukhari, abin da yake nufi Bukhari. Qultu lahu, nace da shi hadisu Ishaq anil Bara asawwa aw hadisu Jabir ibn Samura. Yace na tambayi Bukhari hadisin Bara'u in wato shine mafi inganci ko hadisin Jabir? Sai ya ga dukkanin hadisan gaba ɗaya, da hadisin da za mu karanta yanzu shine hadisin Bara'u ibn Azib da hadisin Jabir ibn Samura, ya ce dukkanin su ingantattu ne. To kaga kenan abun Bukhari ingantacce ne wato wannan hadisi. Me yake cewa a hadisin Jabir? Abuwan shi zan karanta kenan. Jabir ibn Samura yake cewa daga Jabir ibn Samura ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi lailati ibhiyan, ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare da wato wata yayi fari yayi haske tas, sai na kalli manzon Allah. Wa alaihi hullatun hamra, ya ce annabi yana da kayan ado ja, a jikin annabi da akwai kaya jajaye na ado. Sai ya ce faja'altu anzuru ilaihi wa ila al-qamari, ya ce sai in kalli annabi sai in kalli wata, in ga wanne ya fi haske, annabi ya fi wannan watan haske ko kuma wata ya fi annabi haske, annabi ya fi wannan watan haske ko kuma a'a annabi ne ya fi wannan watan haske, ko kuma annabi ne ya fi wannan watan kyau, ko kuma watan ne ya fi annabi Muhammadu kyau. Yace sai in kalli annabi sai in kalli hasken wata. Kuma sai ya ce fi lailatin ibiyan, a cikin dare wanda yake lokacin wata ya cika haskensa ya yi fau kamar daren 14, 15. To a wannan daren ya ce sai na kalli annabi in kalli wata.
Ce fala huwa indi ahsanu min al-qamari, ya ce sai na ga manzon Allah ya fi wannan watan kyau. Ahsanu, alifu tafdila, ya ce ahsanu, sai na ga annabi ya fi wannan watan kyau. Idan aka ce ya fi watan kyau, kenan ya fi watan kyau na siffan wata, sannan ya fi watan haske. Annabi ya fi watan haske, kuma sannan annabi ya fi watan kyau, sallallahu alaihi wa sallama. To kaga kenan a gun sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hasken annabi ya kuma na wata kyau. To idan annabi ba haske ba ne, ta yaya sifar annabi za ta zanto sifar haske har sahabbai su ringa kwatanta annabi da hasken wata daren lokacin da ya cika? Dan haka batun cewa annabi ba haske ba ne zancen banza ne. Su sabon annabi kallonsa suke ma ya fi wata kyau. Gashi kamar yadda ya tabbata, a koma a duba littattafan da na karanta domin a tabbatarwa a kashewa ido a kwarkwata. Sannan jama'a, idan mun ƙara gaba, ina yin abin ne a gurguje, mu tafi Bukhari a cikin Manaqib. Bukhari ya rawaita hadisin, hadisi na 3500, a hadisi na 3552. Al-Imam Tirmizi ya maimaita wannan hadisi, hadisi na 3636. Al-Imam Darimi ya rawaita wannan hadisin a Muqaddimar Darimi a juz'i na 1 a shafi na 64. Sannan al-Imam Ahmad dan Hanbali ya rawaita wannan hadisin a cikin Musnad, juz'i na 4, shafi na 281. Al-Imam At-Tayalisi ya maimaita wannan hadisi a cikin Musnadinsa, juz'i na 1 a shafi na 24. Al-Imam Al-Baihaqi ya maimaita wannan hadisi a cikin Dalailun Nubuwa a cikin juz'i na 1 shafi na 163 da huɗu. Dukkaninsu ku koma ku duba ku karanta. Me yake cewa? Yace sa'alal da an karɓo hadisin da sa'alal Bara'u ibn Azib, wato an tambayi Bara'u dan Azib. Bara'u dan Azib sahabin annabi ne. Aka tambaye shi, akana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam misla saibi, shin fuskar manzon Allah kamar misalin takobi ce wajen walwali da haske? Jama'a, yanzu idan ka ɗauki takobi ka sa ta a rana, in dai takobi ce cikakkiya, za ka ga tana wal wal wal, tana fitar da wani haske. To sai aka tambayi Bara'u, fuskar annabi haka take? Tunda an ce annabi fuskar sa haske take, tunda ita fuskar za a iya gani ba jikinsa ba. Kala la, sai ya ce a'a, bal misal al-qamar, ya ce a bari dai misalin wata. Kaga a nan ya ƙara tabbatarwa da annabi haske ne, har yana kwatanta hasken manzon Allah da hasken wata. Wanda ya faɗi wannan hadisin shine Bara'u ibn Azib. Kuma wannan hadisin yana cikin Bukhari da yake tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haske ne, domin gashi ma ana siffanta fuskarsa da wata saboda haske. To idan annabi ba haske ba ne, ta yaya fuskarsa za ta zama wata? Yanzu misali, idan ka ɗauki annabawan Allah dukkaninsu, wane ne wanda fuskarsa take da haske? Wane ne wanda fuskarsa idan ka kalle ta a tsarinta zaka ga fau, kana kallon ta kaga wata? Sai annabi Muhammadu, saboda shi ne nurun ne minallahi, haske ne daga Allah. Dan haka shi yasa Allah ya sako mana annabi a sifar shi ta haske, wanda duk zai gan shi zai sifanta manzon Allah, to dole ya sifanta shi da haske, saboda sifar manzon Allah ce. To kai kuma kace ba haske ba ne, to me dalilin ka? Wannan kenan. Sannan jama'a, idan muka ƙara tafiya har wa yau dan mu ga, to bayan fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu tafi, shin mu tafi a hadisin da ya zo a cikin Darimi, shi ma ya maimaita shi a cikin Muqaddima, juz'i na 1 a shafi na 58. Al-Imam al-Baghawi ya maimaita wannan hadisin cikin Sharh Sunna, idan ka koma juz'i na 7. Sannan al-Imam al-Baihaqi ya maimaita shi juz'i na 1 shafi na 215. Al-Imam al-Tabarani, kamar yadda ya zo a cikin Majma'us haka, kamar yadda ya zo a cikin Majma'us Zawaid, juz'i na 8 a shafi na 279. Dukkaninsu idan ka koma zaka ga wannan hadisi. Me yake faɗa? Yana cewa Ibn Abbas, yana cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance aflaja thaniyataini, annabi yana da wato wushiriya, ko kuma haƙoran manzo Allah sallama arraba suke, domin manzo Allah yana da wato haƙoransa a rarrabe. Sai ce idza takallama ru'iyan nur yakhruju min bayna thanayahu, ya ce idan annabi yana magana zaka ga haske yana fita ta tsakankanin wushiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi sallallahu alaihi yana magana zaka ga wato haske.
Fita ta tsakankanin wato ainihin wushiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi yana magana, kaga kenan duk wani abu da ka sani na manzon Allah kowane iri ne haske ne. An sifanta guminsa cewa idan yana gumi, in ji Sayyida Aisha ta ce gumin Annabi kawai sai na ga yana tsatsafar da haske. Dan ka gane sifar manzon Allah ce hasken. Sannan ga sabai da iya fuskar Annabi za su iya gani, suka ce fuskar manzon Allah suka ringa misalta ta da wata daren 15, shi ma gashi abin da suka tabbata cewa fuskar manzon Allah haske ce. Sannan sai aka zo batu na wato maganar manzon Allah idan Annabi yana magana, shi ma idan Annabi yana magana haske ne yake fitar daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan bai isa ka gane siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato haske bace ba. To kaga ba abin da zai sa ka gane wane ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya kiyashe mu a wannan taɓewa da waɗannan mutane suke nema su shiga wa da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan muka ƙara komawa, to mu bar wannan mu dawo tarihin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A idan muka tafi cikin At-Tabaqat Al-Kubra juz'i na 1, idan muka koma shafi na 63, shi ma za mu ga wato hadisin da shi Ibn Sa'adin da ya kawo, sai ya ce rijaluhu siqat, ya ce mazajen hadisin ingantattu ne. Hadisin Abil Ajfa wanda ya kawo ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi ya ce ra'at ummi hina wada'atni, mahaifiyata ta gani lokacin da ta haife ni, saba'a min hanurun, wani haske ya kullo wanda faba'at lahu qusur Busra, wanda wannan haske sai da ya haske har manya-manyan wato gine-gine na Busra, wannan hasken sai da ya je har can. Shine Annabi ne ya sako duniya, amma da me ya hasko? Da haske. Dan ka gane sifar Annabi ce. Kuma malaman hadisi, Ibn Sa'adin da ya ka hadisin ya ce rijaluhu thiqatun, ya ce mazan hadisin ingantattu, wato gaba ɗayan su amintattu ne, suna tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma wato haske ne. Idan muka ƙara komawa a Alwafa juz'i na 1 a shafi na 93 da huɗu kai, afwan, ya kawo daga Usman ibn al-As yake cewa haddathatni ummi, ya ce mahaifiyata ta zantar da ni, ta bani labari annaha shaidat wuladata Amina, ta halarci lokacin da Sayyida Amina ta haifi Annabi. Sai take cewa kala, tace fa ma shay'u anzuru ilaihi min albayti illa nuran, babu wani abu da nake gani a gidan Sayyida Amina face sai haske, babu wani abu da nake gani sai haske. Sai ta ce wa inni la'anzuru ila nujumi tadnu, ta ce ina kallon taurarin nan na sama suna kusantowa, hatta inni la aqul, har sai da nace la yaqa'anna alayya, lalle waɗannan taurarin sai fa sun faɗo mana, saboda yanda Allah ya haske duniya, yayo sama yayo ƙasa ƙasa da taurari suka haske ko ina saboda zuwan manzon Allah. Yace falamma wada'atu, lokacin da ta haifi Annabi, kharaja min nurun, sai wani haske ya fito daga Sayyida Amina da ta haifi manzon Allah, haske ya fito daga Sayyida Amina. To nan me yake nuna? Sifar Annabi ce haske. Idan ka ce Annabi ba haske ba ne, ka karyata duk sahabban Annabi. Sannan idan muka ƙara koma hadisin Irbad ibn Sariya wanda Imam Ahmad dan Hanbali ya ruwaice shi cikin Musnadu, al-Imam al-Bazzar ya ruwaice shi, al-Imam Hakim ya ruwaice shi, Ibn Hibban ya ruwaice shi, kuma dukkan su sun ce sahihi. Mu tafi cikin wato a cikin Musnad na Imam Ahmad, mu tafi juz'i na 4 a shafi na 127 zuwa shafi na 128. Zaka ji ya kawo hadisin yana faɗa cewa mahaifiyata lokacin da ta haife ni lallai ta ga haske, hina wada'atu nuran aba'at lahu qusur sham, wanda lokacin da ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa inna umma rasulullahi sallallahu wa inna umma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'at hina wada'atu nuran, mahaifiyar Annabi ta ga wani haske lokacin da ta haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hasken na me? Sifar Annabi ce haske. To kai sai ka ce Annabi ba haske ba ne, to menene? Ka karyata duk waɗannan sahabban da suka faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne. So kake kai a yarda da kai, a tabbatar da abin da kake faɗa, kuma kai kana karyata abin da waɗannan bayan Allah suka faɗa. To kaga wannan ba zai yi ba. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ana ce ma Al'allama Abu Shama. Abu Shama ya ce wa kad kana hadha nur, ya ce wannan hasken ya kasance Allazi zahara, wanda ya bayyana lokacin haihuwar manzon Allah sallama, qad ishtahara fi Quraish, hakika ya shahara Quraish, kowa ya faɗa. Wa kasura dhikruhu fihim, sannan wato ambatan hasken ya yawaita a cikin Quraishawa. Sai ya ce wa ila zalika ashara ammuhu al-Abbas fi abiyatihi, ya ce saboda haka ne wato Abbas wato yake nuni a wannan hasken da aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abbas sai yake wasu baitoci yake cewa wa anta lamma wulidta, sai ya ce ashraqatil ardu wa ba'at bi nurikal ufq. Yace ya Rasulullahi, lokacin da aka haife ka, ashraqatil ardu wa ba'at bi nurikal ufq, sasanni da ƙasa dukkanin ta yi haske. Saboda me? Saboda zuwan haske. Haske shine nurul lahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa nahnu fi dhalika diya wa fi nuri wa subulur rashad nahtari. Wanda wannan amman sa ne yake tabbatarwa cewa haihuwar Annabi haske ce ta bayyana da haihuwar Annabi. To kai sai kace Annabi ba haske ba ne, to me kake so ka ce? Da me kake so ka kafa mana hujja ko kuma dalili? To idan kuwa Annabi sallallahu alaihi haske ne, kamar yanda muka karanta da maganar su al-Imam Tabari da maganar su, to wani haske ne zai zamto as-sabiq? Shine hasken Annabi zai zamto ya riga kowanne haske kuma. To da haka wannan shine kaɗan daga cikin mahangar sahabban Annabi akan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ƴan uwa, sai mu kiyaye wannan sako ne muke yi zuwa ga masu neman gaskiya. Mu dalili za mu faɗa gashi da hujjojinmu, mun fito mun nuna wa al'umman manzon Allah sallama domin su gane cewa waɗannan mutanen hallaka su suke so su yi, su kai su zuwa ga abin da wato ba addinin musulunci ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryatar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wata rana manzon Allah ya hau kan mimbari ya ce Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Allah ka sa albarka a Yaman, Allah ka sa albarka a Sham. To Yaman su suka fito over 20 million saboda su nuna farin ciki da samuwar Muhammadu Rasulullahi.
Wannan magana ta yi daɗi.
Haba Malam Yusuf, su kuma nasu sai wani mutum da ya gaggara basa sai ya ɗauka manzo Allah bai san masoyansa ba, ya san masoyansa, ya san makiyansa. Sai wani mutum ya fito ya zo ce ya Rasulullahi wa fi najaduna, su kuma mutanen Najadu ne sinannu. Kamar zancen ko garin su Wahabiyawa, Najadu a nan aka haifi Muhammadu Ibnu Abdul Wahhab. Kuma zancen ko Allah ka raba mu da tsohon Najadu. Kamar ji zancen ko sai manzo Allah ya kawar da kai, sai ya sake daga hannu ya ce Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Bai daddara ba malam yawo, sai ya sake juyowa ta gaban manzon Allah ya ce wa fi najaduna ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, garinmu Najadu maka sa mata albarka. Sai manzon Allah ya sake juyawa, sai ya sake daga hannu ya ce Allahumma barik lana fi yamanina, Allahumma barik lana fi shamina. Ya Allah kai albarka a Yaman, ya Allah kai albarka a Sham. Wannan mutumin ya sake zuwa ya ce wa fi najaduna ya Rasulullahi. Malam ba ni na kirkiro hadisan nan ba, balle ka ji haushi na. Buhari ya ruwaito hadisi, ni karantawa na yi. Kaban zancen ko ba ni na kashe ba, ni rataya na yi. Wannan mutumin da har yanzu bai daddara ba ya sake taro gaban manzon Allah ya ce wa fi najaduna, ya ce ba zan yi wa daga nan na ukun ya kure manzon Allah, ya ce ba za a yi mata ba saboda sinanniyar gari ce Najadu. Allah ya sine mata. Manzon Allah ya ce hunaka zalazilu, ai na san Najadu nan ne za a yi girgizan imanin al'umma na. Wa hunaka yaqlu'ul qarnu shaytan, a nan ne kafan shaytan zai bayyana.
A nan garin aka haifi Muhammadu Ibnu Abdul Wahab, shugaban wahabiyawan duk duniya. A nan aka haife shi. Da ya fito ya ce ziyarar ma'aiki ma haramun ne. Sinan ne, la'anan ne. Manzan Allah ya sine wa Najadu. Manzan Allah, malam, ko babanka ne aka haife shi a Najadu, ai san ka rabu da shi. Fahimta ba? Saboda gari ne Allah ya sine mata, manzan Allah ya sine mata, sai aka haifi shugabanka a garin. Yanzu dai in dai ba toshewar basira ba, wannan mutum ai malam duk girmansa idan sai ka saya ka nusu. Wala tallahi aka ce mutum a Najadu ya fito, to ya kamata ka nusu. Kuma Malam Yusuf, abu na biyu da zai sake nuna maka ina ne Najadu, Iblisu la'anatullahi alaihi wan nasi ajma'ina, wanda shine kadai a duniya ran da aka haifi manzon Allah ya nuna baƙin ciki, yayi kururuwa, yayi ihu. To sannan ran da aka taru yaya za a yi a kashe manzon Allah, sai ga tsohon Najudu ya bayyana, ɗul ɗul da sandansa, shaiɗan la'anan ne. Sai ya zo ya shiga Darun Najuwa, inda ake taro ake mitin ya za a yi a kashe manzon Allah. Ka fahimci zancen? Idan aka kawo shawara ga yadda za a yi a kashe manzon Allah, tsohon Najadu sai ya ɗaga hannu. Da aka tambaye shi, malam ba mu san ka ba, kai daga ina? Duk duniya shaidan bai zaɓi gari ba, yace daga Najadu yake.